Akwai sihirin da aka yi da wani mutum, shi fa cewa wani ne zai sihirin, sai aka ce sai an samu mutumin da da kansa ya yanka uwarsa yankan rago, ya tari jinin ya kawo tukunna a yi sihirin. Kuma aka samu wani ya yi alkafura, aka ba shi kuɗi a shekara 13 da suka wuce, naira 500,000, ya yanka mahaifiyarsa. Abinda ma zai baka tausayi ba yankawan ba, hanyar da aka bi aka yanka. Hanyar da aka bi aka yanka a ƙauye ne, jeji yake zuwa gona noma. In ya je sai dawo da rana, sai ya ci abinci, sai ya koma. In ya koma sai dare ya dawo. Ranar sai ya ki dawowa kamar ƙarfe 1 ya ci abinci. Uwar ta ga bai dawo ba, ƙarfe 2 ta tambaya, ka ce bai dawo ba. Ta tambayi iyalinsa bai ce lafiya, za ta bi shi gonar. Iyalin ta ce ai haƙuri, zai dawo. Da uku ta yi, uwar ta ce ba zan iya haƙuri ba, ka abinci na bi shi gona. Shi kuma a ce ya ki dawowa ne saboda ya san in bai dawo ba jankan uwa sai ta bi shi, kuma sai yanka ta haka. Kuma haka ya faru. Kawai ya san in bai dawo ba za ta yi haƙuri ba. Ta bi shi gonar kuma ta samu ya tona rami. Yana zaune a wurin, tana zuwa ya jefa ta rami, ya shiga ya datsa kanta. Akan kuɗi naira 500,000 da mota preload. Da wannan ya yi sihiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Shi yasa Allah ya ce fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ba a taba yin sihiri aka bar mutum da Allah ba. Kuma ko mutum ne zai je wajen sihiri, in mai sihirin ya yaudare ka da cewa wai istihara yake, a addu'a yake, a tafi a tafi, idan ka ci gaba da mu'amala da shi sai ya raba ka da Allah. Ba shi lokaci, in dai garaje kai ka, to matuƙar ka ci gaba da mu'amala da shi to sai ya rabu da Allah. Sai ya kai ka matakin da da ka yarda da shi sai a fara hana ka sallah, a fara hana ka gaba da wasu mutane. Duk inda ma kake zuwa ka ji wa'azi sai ce sai ka daina jin wa'azi. Dole sai ya raba ka da duk wata harka ta Allah. Kuma ya kai ka ga iyalinka ta aure sai ya koya maka luwaɗi da ita. Dukkan abin da Allah ya halattar na mu'amala da mata sai ya hana, abin da Allah ya haramta sai ce da haka za ka yi. Ba zan ƙirga sau nawa mata ke turo tambayoyi a wurin darasi su ce mijinta iya luwaɗi da ita ba, zan ƙirga sau nawa ba ne mace ke tambaya, kuma daga sihiri yake farawa. Duk inda kaga an ce kana neman mulki sai kayi luwaɗi ka samu, ko kana neman kuɗi sai kayi luwaɗi ka samu, da haka ake farawa. In ku kana da imani, duk kuɗin da ya zama sai an yi luwaɗi a yi shi, har abada Allah ya hana mu wannan kuɗin. Duk mulkin da sai an yi luwaɗi a yi, har abada ka roki Allah, Allah ya raba ka da mulkin. Ka ba mutane da dama suna iya yi dan me? Don suna da maslahar duniya ba lahira ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.